بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Talata wanda ya daidai da 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 14 ga watan Mai shekara ta 2019. Wannan shine darasi na 291 daga cikin jerin giyar darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, wacce take a number 4 Madarkaci Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da Sheikh Albani ya assasa ta don kira zuwa ga Alkur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana, za mu shigar da tambayoyi da 'yan uwa suka rubuta. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin mutum ya ce ma yayansa, na lura da cewa iyayenmu suna haƙuri da mu, don haka ina so ka yafe min abin da na yi ma? Wannan shi ma shirka ne? An fahimci tambayar? In ba ku manta ba, mun yi bayani game da nau'o'i na shirka a baya ko? Ƙarƙashin tafsirin ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Daga cikin bayanan da muka yi, muka ce yana daga cikin surar shirka at-taubatu lishaykh. Ina tsammanin abin da yake so ya tambaya akai kenan. Ina hukuncin ka yi wa wani laifi ka ce wane ka yafe min? Sai tambaya ya ce wannan shi ma shirka ne? Amsa ita ce a'a, wannan ba shirka ba ne. Ina fata mun fahimta. To sa'an tambayar shi ta biyu yake cewa, ya halatta na sanya wa ‘yata Zakiya, Muhibbatullah, Habibur Rahman? Ma'ana ya halatta ya sanya wa 'ya'yan shi waɗannan sunaye? Ko shakka babu, malamai sun ce yana daga cikin sunaye na tazkiya, sunaye na tsarkake mutum daga wato laifi ko kuskure. Sunaye ne da akwai zaƙewa a cikinsu. Mun yi karatu a baya ƙarƙashin alamtara ilal ladhina yuzakkuna anfusahum, in ba ku manta ba ko? Tambayar tana da alaƙa da wannan. Malamai suka ce irin waɗannan sunaye bai halatta ba. Ka karanta littafin Tazkiyatul Maulud, Tazkiyatul Maulud ko Tasmiyatul Maulud, Tasmiyatul Maulud na Sheikh Bakar Abdullahi Abu Zaid.
Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, don Allah malam ya yi mini addu'a shi da sauran al'ummar musulmi saboda wata damuwa da nake fama da ita kuma a gidanmu, musamman wani yayana da ya sa ni a gaba. Wassalamu alaikum. To, ne maka addu'a Allah ya daidaita tsakaninka da yayanka, kuma bukatunmu da kai Allah ya biya mana. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, don Allah ina hukuncin mutumin da ya san an burne wani abun tsafi a ƙasa, ya yi magana amma an ƙi cirewa, me ya kamata mutum ya yi? Idan gidanka ne kam dole ka cire, ma'ana an binne wani abu na tsafi ko wani ƙaho ko wata laya an ba da an birne a gida ko a inda kake rayuwa, in gidanka ne ko ɗakinka ne wajibi ne ka cire. Amma idan ba gidanka ba ne ko kuma cirewa zai haifar muku da rikici da saɓani, to ka ci gaba da addu'a, ka riƙe azkar na safe da na yamma, ka riƙe zikiri da karatun Alƙur'ani. In Allah ya yarda babu abin da zai cutar da kai. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. To sannan gashi wani ya ce, assalamu alaikum malam, ina roƙon addu'a na musamman game da wata jarabawa wadda na yi, a roƙa min Allah ya sa in ci wannan jarabawan. Allah ya ƙara ma malam fahimtar Alƙur'ani da fassarar shi. Addu'ar da kai min sai in ce da kai amin. Jarabawar da kai kake neman mu maka addu'a, muna roƙon Allah idan jarabawar cinta alkhairi ne gare ka, Allah ya sa ka ci ka ba, Allah ya baka sa'a. In kuwa ba alkhairi ba ne, ya musanya maka da abin da yake mafi alkhairi. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin amfani da gefen jikin matacce ga mai rai? An fahimta? Ma'ana wani sashe na jikin mutum a cire a dasa wa wani mai rai ya amfani da shi, transplant kenan ko? A yanke gabar wani, ko wani ya rasa hannu ko ya rasa ido, ko kuma irin wani abu na cikin ido ko na sassan jikin mutum kai ka rasa, sai a cire a jikin wani matacce sai a dasa maka, a yi maka amfani da shi. Ina fahimtar tambayar da yake nufi kenan ko? Amsar tambayar ban sani ba, na fata mun fahimta. Ka karanta fatawar Lajinar Da'ima, za ka ga amsar waɗannan bayanan dalla-dalla insha Allahu ta'ala. Amma dai ni a yanzu na baka amsar ya halatta ko bai halatta ba, to bani da wani bincike kuma bani da wani bayani da na karanta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. To sannan mai tambaya ta ƙarke yake cewa, Allah ya ji kan Malam Albani, amin. Don Allah malam a yi mani bayani game da ɗaukar hoto, malamai na gwara kanmu a kansa. Na gode. To, ji tambayar da yi, malamai na gwara kanku akan hoto? Babu wani gwara kai game da hoto jama'a. Game da abin da ya shafi hoto, magana ɗaya ce, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka zo a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imamu Ahmad. Malaman aqida, malaman hadisi muhaqqiquna Suka yi bayani game da waɗannan hadisai dalla-dalla ba tare da wani tawili ba. Shi ne hoto haramun ne. Mun yi wannan karatun tun a tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan ayar a ƙarƙashinta mun ambaci hadisi ingantacce da Imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: ashaddun nasi azaban yawmal qiyamah man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiy wa imamu dalala wa musawwirun minal musawwirina. Annabi ya ce wanda ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alƙiyama shine mutumin da annabi ya kashe shi ko ya kashe annabi, don annabawa ba sa kisa bisa ga zalunci. Ko ya kashe annabi, ma'ana ta'addancin shi ya ƙetare duk sauran mutane, har ta'addancin shi ya kai ya kashe wani annabi daga cikin annabawa. Annabi ya ce wannan mutum ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alkiyama. Sai annabi ya ce mutum na biyu wa imamu dalala, da mutumin da yake jagora a cikin ɓata, ma'ana duk wata ɓata, duk wani kira zuwa ga ɓata, duk wata ɓarna ana ganin shi a kan gaba, shine jagora, shine imam a cikin ɓata da ɓarna a bayan ƙasa. Annabi ya ce to wannan mutumin yana daga cikin ashaddun nasi azaban. To sannan sai mutum na uku, annabi ya ce wa musawwirun minal musawwirin, da mai zane ko mai hoto daga cikin masu yin zane da hotunan abubuwa masu rai. A ƙarƙashin wannan ayar da wannan hadisi da muka kawo, mun yi gamsasshen bayani game da ina hukuncin hoto, nau'in hoto. Akwai hoto mai mutum-mutumi wanda yake da status, akwai hoto wanda yake da inuwa wanda ake yin shi a jikin ƙyalle ko bana ko yadi ko takarda ko wani abu. To sannan akwai hoto wanda ya bayyana a zamani wanda suna kiran shi da at-taswir al-photography, ma'ana hoto wanda ake amfani da shi da kyamara ake ɗauka, ko kyamarar waya ko kyamara dai da ake amfani da ita a shaguna da wurare na ɗaukan hoto, da duk wani abu da yake hoto ne na abu mai rai. Malamai suka ce wannan hoton haramun ne in banda wanda aka yi istithna'i, in wanda aka yi exception, aka yi togaciya, kamar passport, international passport, status, hoto a ɗakin bincike, laboratories, da wasu wurare makamantan waɗannan. Su ne kaɗai malamai suka yi togaciya a kai. A wancan lokaci da muka yi bayani dalla-dalla, mun gabatar da wata risala, ma'ana wani littafi wanda asali littafin thesis ne ko dissertation na wani malami da ya yi a wato bincike ne na masters degree, ma'ana MSc ɗin shi, ya yi ne akan hoto. Babu wani nau'i na hoto da ya bayyana a wannan zamanin face sai da ya kawo shi a cikin wannan littafin, kuma ya bayani game da menene hukuncin musulunci game da shi. Game da hoto kam gaskiya malamai ba su yi sassauci ba, don matsala ce asali ta aƙida, ba matsala ce ta fiƙihu ko ta furu'a ba. Asalinta, tushen matsalar aƙida ce, tauhidi ne. Duk abin da ya shafi aƙida da tauhidi malamai ba sa sassauci game da shi, don shirka za ta iya shigo maka baka sani ba. Don haka asali game da hoto, kowa ya ji da kyau jama'a, matsayarmu game da hoto, dukkan hoto haramun ne, sai dai haramcin mataki-mataki ne. Ko shakka babu, hoto a matsayin gunki, Haramcin shi ya fi hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle ko wani abu makamancin wannan. Hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle, haramcin shi ya fi tsanani fiye da hoto da ake ɗauka da kamara, hoton da a yau a zamani ake kiran shi da hoto a tsari na soft copy. Hoto a soft copy duka hoto ne jama'a, ya kamata mutane su san wannan. Inama hukuncinsu ne yake shan bambam. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, sahabi Abdullahi dan Abbas ko Ibn Mas'ud, ba ni iya tunawa, wani mutum ya tambaye shi game da ina hukuncin zane, hoto, zana mutane da hoton abu mai rai. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to bari na faɗa maka abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce waɗannan masu zane, masu hoto sun fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Sannan za a ce da su, za a tirsasa musu, a kallafa musu sai sun busa wa abin da suka zana rai, hotunan da suka ɗauka sai sun busa musu rai. Wannan mutumi da ya ji wannan fatawa sai fuska shi ta sauya, don sana'a shi ce, ina fata mun fahimta, hanyar da yake cin abinci kenan. Sai bai ji daɗin fatawar ba. Sai wannan sahabi ya ce, to in ya zama babu makawa sai ka yi sana'ar hoton, sai ka zana, sai ka rubuta, sai ka ɗauka, to ka riƙa zanen abin da ba shi da rai mana. Ina fata mun fahimta. Don haka ana magana ne akan hoton abu mai rai. Don haka idan abin da ya shafi hoto ne na abu mara rai, wannan babu laifi, ya halatta ka je ka yi ta ɗaukan hotunan gidaje, hotunan teku, hoton bishiyoyi, hotunan duwatsu, hoton daji, hoton tituna, hoton motoci da abin hawa. Ka je ka yi ta ɗauka kana sanya su a frame babba kana siyarwa. Wannan kam ya halatta ka je ka yi ta yi. Ina fata mun fahimta. Amma hoto na mutum ko hoton wata dabba mai rai, wannan kan bai halatta ba. Kuma hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sani muna taka tsantsan ƙwarai da gaske gurin halatta abu da haramta shi. To amma tun da ka ji game da hoto an ce haramun ne, ba daidai ba ne, sai wanda aka yi togaciya a kai, to muna da nassi ne aka yi jama'a. Wannan ita ce matsayarmu. Ya rage wani zai ce to ai ya ga shek wane da su dakta wane da profesa wane suna ɗaukar hoto da su da almajiransu suna yaɗawa a social media, Facebook, Twitter da sauransu. To ka je ka tambayi waɗannan malaman me dalilansu, amma dai ya kamata ka san matsayin hoto da hukuncin hoto a musulunci. Kada ku manta a wancan lokacin sai da muka gabatar da hatta fatawar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, muka danna ta a audio kasad ya ɗauka, in ba ku manta ba, don ni ina iya tunawa. Ma'ana don ka fahimci ba wai mu ne muka kaɗaitu da wannan fatawar ko makarantar Albani ce ta kaɗaitu da wannan fatawar a Najeriya ba, a manyan malaman duniya ma a kanta suke. A Sheikh Albani har a cikin wannan fatawar da muka sa yake ba da labarin wani abu da ya faru da shi da wani malami. Ya ce ya hau mota da shi da wani malami za su yi tafiya. Ya ce sai bayan sun sauka suka isa gidan malamin. Ya ce yana shiga falon malamin sai ya ga wani katon hoton malamin malamin, wato ya sanya hoton shehin shi a falon shi kenan. Kasa ana yin haka tabarrukan ko? Ya ce sai ya ga hoton wannan malamin, hoton malamin malamin shi. Sai tambaye shi, ce wannan hoton ai ba kyau. Ya ce ai hoton zane da hannu aka hana, amma wanda ake ɗauka da kamara ai ba a hana ba. Kun sai yana daga cikin tawilin da ake yi. To sai Albani ya tambaye shi hadisan da suka zo game da haramcin hoto, wace manufa ce ta sa aka haramta hoton, A cikin waɗannan hadisan, in baka fahimci illatun nahyi wa tahrimi ba, ba za ka fahimci dalilin da ta sa aka haramta hoton ba da dukkan nau'in hoto. Wannan sai ba da amsa ya ce, e, ai an haramta ne saboda kwaikwayon halittar Allah. Don haka wanda yake zane ai yana kwaikwayon halittar Allah ne. To sai Albani ce, to ai kamarar da za a yi amfani da ita ta fi kwaikwayo halittar Allah fiye da zanen hannu da za a yi. Ko ba haka ba ne jama'a? Ashe kenan illatu tahrim, manufar da ta sa aka haramta hoto, hoto na zane, illar ta ma fi ƙarfi a cikin hoto a taswir al-photography. Ina fata mun fahimta. Don haka game da hoto jama'a, kun dai ji matsayarmu. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Sai dai a yi ta ma mutane wa'azi, ana karantar da su a hankali a hankali. Amma fa matsalar hoto a yau to ta shiga ko'ina jama'a. Malamai da ake tsammani su za su faɗakar, sai ya zama su ne ma suke yi. To kaga abin ya zama fitina da shubuha kenan. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Waɗannan su ne tambayoyin da 'yan uwa suka rubuta. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Abin da yake daidai Allah ka ba mu lada, abin da yake kure Allah ka yafe mana. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka ci gaba da datar da mu, ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan abin da yake daidai ne ba kuskure ba. A ci gaba da karatunmu, a jiya mun karanta aya ta 58, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lallai Allah yana umurtar ku da ku idar da amanoni ya zuwa ga ma'abotansu. Wa idza hakamtum bainan nas, kuma idan kuka tashi yin hukunci a tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci a tsakaninsu hukunci na adalci. In kuka tashi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci na adalci. Ma'ana Allah yana umurtar ku ku idar da amanoni ya zuwa ga masu shi, sannan in kuka tashi hukunci a tsakanin mutane, to ku yi hukunci na adalci. Ma'ana ku idar da amana zuwa ga kowa, kowannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kamar yadda muka ji ijma'i da babban malami al'imamu Ibn al-Munzir ya hikaito a cikin littafin shi al-Ishraf, cewa dukkanin malaman musulunci sun haɗu akan cewa wajibi ne musulmi ya idar da amanar da aka danka a hannun shi ya zuwa ga mai wannan amanar. Mai wannan amanar musulmi ne ko ba musulmi ba, al'abrari minhum wal fujjar, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne. Ko da kafiri ne ya baka amana, ka idar da wannan amanar. Ko da fasiki ne ya baka amana, ka kiyaye mishi wannan amanar. Mun ga haka a aikace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mushrikan Makka gabanin Annabi ya hijira ya bar Makka zuwa Madina, sukan kawo mishi amana ta dukiya da ajiyar kaya da kuɗi da sauransu. Mutum sai ya bar iyalin shi, ya bar matashi, ya bar 'yan uwan shi, ya bar yayyin shi da ƙannin shi, bai yadda da aminci da su ba, bai da amana da su, sai ya kawo dukiya ya bai wa Annabi. Annabi yana musulmi, shi yana kafiri, don ya gamsu Annabi mai amana ne, Annabi zai riƙe mishi amana. Annabi a sa'ad da ya tashi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi sai bai tafi da waɗannan amana da ajiya da aka bashi ba. Sai Annabi ya bai wa Sayyidina Aliyu waɗannan dukiyoyi cewa duk wanda ya zo cewa dukiyar shi kaza ya bani, to ka ɗauka ka bashi. Wannan yana nuna mana sura kyakkyawa ta misalin idar da amana. Mutuna su suka kori Annabi daga garin Makka, su suka kawo amanar dukiya suka bashi, kuma su suka kore shi. Annabi bai yi fatawar da mafi yawancin ustazai a yau suke yi ba. Annabi bai yi fatawar cewa to ai tunda kafirai ne, to ai tunda sun ci amana, To ai tunda sun kore ni, sun fitar da ni daga garina, to ai tunda sun kafircewa Allah, dukiyarsu ma ta halatta a cinye. Annabi sai bai yi haka ba. Amana ce annabi sai ya idar da ita. Ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yanzu kai in aka tambaye ka, waɗannan mutane da annabi ya idar da amanar da aka bashi zuwa gare su, kafirai ne ko muminai? Kafirai ne, amma annabi ya idar da amana zuwa gare su. Wannan yana nuna maka ijma'in da malamai suka yi daidai ne, cewa idar da amana wajibi ne a idar da amana hatta ga mutanen banza, hatta ga kafirai, hatta ga mushrikai. In har suka ɗauki amana suka baka, wajibi ne ka idar da ita. To balle 'yan uwanka musulmi. To sannan Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nas, in kuka tashi hukunci a tsakanin mutane. Mu lura da dilalar lafazin ayar bainan nas. Me za mu iya fahimta a cikin nan jama'a? Dilalatul lafz, wa idza hakamtum bainan nasi, in kuka tashi hukunci a tsakanin mutane. Mutane Allah ya ce, kafirai ai mutane ne, mushrikai ai mutane ne, yahudu da nasara ai mutane ne, jahilai ai mutane ne, masu mulki da talakawa da sarakuna da malamai da almajirai da kowa ai duka mutane ne. Ma'ana wa idza hakamtum bainan nas, in kuka tashi hukunci a tsakanin mutane. Anan babu bambancin addini, ina fata jama'a mun fahimta. Adalci ake kallo jama'a, gaskiya ake ƙoƙarin tabbatarwa. Don haka idan har rikici ya kama tsakanin musulmi da kirista, musulmi da bayahudi, musulmi da mushriki pagan mara addini, sai ya zama musulmin ne bai da gaskiya, wanda ba musulmin ba shi ke da gaskiya, to wajibi ne ka yi adalci, ka baiwa mai gaskiya gaskiyar shi, ka baiwa mara gaskiya gaskiyar, wato rashin gaskiyar shi. Ko da mai gaskiyan ba musulmi ba ne, ko da mara gaskiyan ɗan uwanka ne musulmi, ko ɗan uwanka ne ahlus sunna ɗan salafiyya, in har bai da gaskiya ka bashi rashin gaskiyar shi. Shine wa idza hakamtum bainan nas, in kuka tashi hukunci a tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, Allah yana umarni a gare ku da ku yi hukunci a tsakaninsu hukunci da adalci. Inna Allah ni'imma ya'izukum bihi, lallai Allah yana yaba muku ko yana yabawa da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Shine ni'imma ya'izukum bihi, madalla da abin da Allah maɗaukakin sarki yake yi muku wa'azi da shi. Dan asali ni'imma, ni'ima da mace almausula, sai ya zama ni'imma, ni'ima ma ya'izukum bihi, madalla da abin nan da Allah yake muku wa'azi da shi. Kaga a cikin wannan gabar malamai suka ce fihi ta'zimu amril amanati wal adli bainan nasi, a ciki akwai girmama maka al'amarin amana, a ciki akwai girmama maka al'amarin adalci a tsakanin mutane. Ma'ana madalla da idar da amana ga masu amana, madalla da adalci a tsakanin mutane. Kaga a cikin ayar akwai girmama al'amarin amana, akwai girmama al'amarin adalci a tsakanin mutane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah kana sami'an basira, lallai Allah ya kasance mai ji ne, kuma Allah ya kasance mai gani ne. Allah ya kasance mai ji ne, yana jin abin da kuke faɗi kuma yana ganin abin da kuke aikatawa. Don haka a cikin haka akwai sakamako. Idan ka faɗi daidai, kai hukunci da daidai, kai adalci, to Allah ya ji kuma zai yi sakamako a kai. Idan kai zalunci, ka karkata zuwa ga wani ɓangare, Ko aka baka toshiyar baki, ko kai cin hanci, sai kai zalunci, ka ƙi yin adalci, to Allah yana ji yana gani, kuma sai an sake wannan shari'ar a gaban Allah a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Malamai suka ce a cikin wannan ayar za mu fahimci wujubu ada'il amanati, wajibi ne ga dukkan musulmi su idar da duk wata amana da take a kansu. Duk wata amana da take a kanka kai musulmi, wajibi ne ka idar da ita. Amanar da Allah ya ɗora a kanka, amanar shi na ka bauta mishi, amanar kai mishi biyayya, kai mishi da'a, wajibi ne ka idar da wannan amanar. Amanar da ke tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, wajibi ne ka idar da wannan amanar. Wujubu ada'il amanati. To sannan wannan aya tana karantar da mu a wujubu ada'il amanati wal hukmi bainan nasi bil adl, da hukunci a tsakanin mutane, hukunci da adalci. To sannan wannan ayar a jumillance, a dunkule, tana karantar da mu ɗabi'a da tarbiyya da yadda ake bi gurin gyaran al'umma. Yana daga cikin hanyar gyaran al'umma jama'a, hanyar gyaran al'umma shine yi wa al'umma wa'azi da faɗakar da al'umma game da girman amana da muhimmancin sauke amanar da ke kansu. Idan har na sauke amanar da ke kaina, kai ma ka sauke, ke ma kika sauke, matar aure a gida, shugaba ya sauke amanar da ke kan shi na talakawa, sarki ya sauke amanar da ke kan shi, talakawa suka sauke amanar da ke kansu na shugabanni na su musu biyayya, kowa ya sauke amanar da ke kan shi, to wannan zai suranta maka yadda al'umma za ta gyaru, yadda al'amarinta zai kyautatu. To sannan abu na biyu, adalci tsakanin mutane. Adalci tsakanin mutane shi ke zaunar da mutane lafiya. Rashin adalci to yana barazana ga zaman lafiyan mutane, yana ɗaiɗaita kasantuwar mutane a haɗe. Zalunci yana raba mutane da zaman lafiya. Don haka yana daga cikin abin da za a iya ɗauka a gyara al'umma da shi, a kyautata zamantakewar al'umma da shi, shine kowa ya idar da amana, kuma kowa ya yi adalci ga abokin rayuwar shi. Nan adalci ake magana jama'a. Adalci ba wai daidaito ba, adalci ake magana. Adalci da su ne addinin Allah Maɗaukakin sarki yake tabbata, adalci da amana. Duk sa'ad da ya zama al'umma an nemi amana da adalci a cikinta an rasa, to wannan al'ummar za ta rasa zaman lafiya, al'ummar za ta rasa aminci, za ta rasa tsaro, za ta rasa natsuwa, natsuwa ta zuci da natsuwa ta zahiri. Natsuwa ta zuci, al'umma in ta rasa amana, ta rasa adalci, to al'umma za ta rasa natsuwa ta zuci. Kai da kanka za ka riƙa nazari, kai tunani, za ka ɗaga kai ka dubi al'umma sai ka rasa to wai waye za ka ba shi trust, waye za ka yadda da shi, waye za ka amintu da shi, waye za ka bai wa amana, saboda amana ta yi ƙaranci. Wanda wannan amanar ƙarancinta a cikin al'umma yana suranta maka alama daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Ka karanta hadithin Sahihul Bukhari, annabi yana karantar da mutane, yana wa'azi. Wani sai ya tambayi annabi, ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe ne alƙiyama, yaushe za a tashi alƙiyama? Annabi sai ya ci gaba da wa'azi, bai saurare shi ba, bai ba shi amsa ba. Wasu daga cikin sahabbai suka ce annabi ya ji tambayar amma ya kyamaci irin tambayar, shi yasa bai amsa ba. Wasu suka ce a'a, annabi bai ji ba ne. Bayan annabi ya kammala wa'azi, annabi sai ya tambaya ya ce, ina wanda nake gani ya yi tambaya game da tashin alkiyama? Wannan sahabi ya ce, gani nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza duyya'atil amanatu fantaziri sa'a. Idan aka tozartar da amana, to ka jira tashin alƙiyama, ka jira alƙiyama. Sai sahabin ya tambayi Annabi ya ce, menene tozartar da amana? Annabi sai ya ce da shi, idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. Idan aka danka al'amari a hannun wanda bai cancanta ya jagoranci ba, aka mika amanar mutane a hannun wanda bai dace ba, an yi haka don siyasa ko don cin hanci ko don wata manufa ta ƙashin kai, ba don cancanta ba. Annabi ya ce idan aka yi haka, ku jira tashin alƙiyama. Idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Yanzu amana ta yi ƙaranci. A cikin hadisi Annabi ya ce mutum zai kwanta bacci sai a ɗauke amana a cikin zuciyar shi. Wannan amanar ita ce Annabi ya faɗe ta a cikin hadisi daga cikin alamomin munafunci. Annabi ya ce thalathun, akwai wasu ɗabi'u guda uku, man kana fihi khaslatan minha kanat bihi khaslatun minan nifaq. Duk wanda ya kasance da ɗaya daga cikin wannan ɗabi'ar, to yana da ɗabi'a ta munafunci. Daga ciki Annabi ya ce idza tumina khan, idan aka amintu da shi, aka ɗauki amana aka bashi, sai ya ha'inci. Ha'inci a cikin amana alama ce ta munafunci. Don haka wallahi jama'a, kowanne daga cikinmu ya nazari, ya riƙa tuna amanar da take kan shi. Mai mulki kake ko mai sarauta, shugaba kake a masallacinka ko a makarantarka, ko shugaba ne na ƙungiyar addini ko na ƙungiyar siyasa ko na ƙungiyar manoma ko na ƙungiyar kaza, mace ce a gidan aure, saurayi ne kai, ɗan kasuwa ne kai, kowanne daga cikinmu ya riƙa tuna girman amanar da take a kan shi, da gwargwadon girmanta da matsayinta, ya yi ƙoƙari ya riƙa saukewa. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. A jiya idan ba ku manta ba, na faɗa mana wani hadisi wanda alimamu Ibnu Jaririn Tabari da wasu malamai suka ruwaito, hadisin Ibnu Mas'ud, hadisi mai tsoratarwa, hadisi mai firgitarwa. Annabi ya ce a ranar alkiyama, Annabi ya ce duk wanda ya mutu a fagen daga, a wurin yaƙi, a gurin jihadi, to Allah zai kankare mishi zunuban shi gaba ɗaya in ban da amana. Za a ce da shi a ranar alkiyama, addi amanataka, idar da amanar da aka baka, amanar da aka baka ka idar da ita, ka sauke ta, ka ba da ita. Wannan mutumi sai ya ce, ta yaya za a yi na iya idar da wannan amanar, wa qad zahabati duniya, bayan duniya ta riga ta gushe, ta riga ta shuɗe? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sai Allah ya ce a yi wuta da shi. Idan aka yi wuta da shi, sai a suranta mishi wannan amanar da aka bashi ya ƙi idar da ita, ya ƙi mai da ita ga masu ita, sai a suranta mishi ita a gidan wuta. A kallafa mishi sai ya ɗauki wannan amanar a wuyan shi da kanshi da kafaɗar shi. Haka zai ɗauki amanar aka ya hau, ya hau, ya hau, sai ya yi dab da zai fito daga wuta, sai wannan amanar ta kubuce daga wuyan shi, ta dilmiya, ta fada cikin wuta. Shi ma sai ya zame ya bi ta, su kuma sullubawa gaba ɗaya. Haka zai ta yi, ya bi ta ƙasa, ya ɗauko ta, ya yo sama da ita, ta kubuce, ta ruka, ta ƙara faɗawa, ya kuma binta. Haka zai ta yi, haka za a riƙa yi mashi azaba a ranar alkiyama. A cikin hadithin Abdullahi dan Mas'ud ya ce, kaga sallah amana ce, kaga zakka amana ce, kaga azumi amana ce. To sannan mafi girma daga cikin amanoni da ke tsakanin mutane shine hifzul wada'i, Kiyaye amanar ajiya, an baka ajiyar kuɗi, an baka ajiyar kaya, an baka amanar su, to wajibi ne ka tsare su, ka idar da su kamar yadda suke. To wannan yana daga cikin mafi girman amana da ke tsakanin bayi. Wajibi ne musulmi mai iyakacin ƙoƙarinmu mu idar da amana, kuma idan mun tashi adalci, mu yi adalci a tsakanin mutane, hukunci na adalci tsakanin mutane. Wannan shine zai zaunar da mutane lafiya. In kaga an samu zaman lafiya, to waɗannan abubuwan sun tabbata. Duk inda kaga rashin zaman lafiya, to babu amana ko kuma babu hukunci da adalci. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. A yau za mu tashi aya ta 59 a cikin Suratun Nisa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira ne ga muminai masu imani gaba ɗai. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, idan ka ji an kirayi masu imani an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ɗayan abu biyu ne. Ana kiransu ne ya zuwa ga wani abu mai muhimmanci wanda in sun aikata amfanin shi zai dawo gare su duniya ko lahira, ko kuma ana kiransu ne ya zuwa ga tsoratar da su wani abu wanda yake idan suka kauce mishi to za su kuɓuta daga fitinar duniya da ta lahira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzon Allah ɗa'a, ku yi wa annabi biyayya. Malamai suka ce ta'atul rasul ittiba'u sunnatihi, ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce bin sunnar annabi. Mujahid ya ce ta'atul rasul ittiba'ul kitabi was sunna, yi wa annabi biyayya shine bin alqur'ani da sunna. Ati'u Allah wa ati'ur rasul, ya ku masu imani ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a da biyayya. Wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa ma'abota umarni, majibinta al'amari daga cikinku, su ma ku yi musu biyayya. Mu lura wurin da'ar Allah Maɗaukakin sarki da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imar shi da hikimar shi sai ya maimaita lafazin ta'a game da kanshi, ya maimaita lafazin ta'a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma game da ma'abota al'amari daga cikinku, wato ulil amri minkum, sai ba a maimaita lafazin ta'a ba, ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Malamai sai suka ce wannan yana nuni akan ɗa'ar Allah ɗa'a ce istiqlalan, ɗa'ar manzon Allah ɗa'a ce istiqlalan, ma'ana ɗa'a ce da ake yin ta a sake, ɗa'a ce mutlaqan, ɗa'a ce ta rufe ido, abi Allah abi manzon Allah cikin duk abin da suka yi umarni, Abi Allah, abi manzon Allah cikin duk abin da suka yi hani, a hannu ga wannan abun. To amma kaga game da biyayya da ɗa'a ga ma'abota al'amari, shugabanni ko malamai, kamar yadda za mu zo mu ji fassarar da malamai suka yi a bisa saɓani da aka yi game da fassarar ulul amr, ɗa'a game da ulul amri, malamai suka ce innama hiya tabi'atun li ta'atillahi wa rasulihi, ɗa'a ce da take biye da ɗa'ar Allah da manzon Allah. Ana musu biyayya ne cikin abin da ba saba wa Allah da manzon Allah ba ne. Don haka malamai suka ce faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, ku yi wa shugabanni daga cikin ku biyayya. Malamai suka ce ai fi ma amarukum bihi min ta'atillah, za ku yi wa shugabanni biyayya cikin abin da suka umarce ku na yi wa Allah da'a, la fi ma'siyatillahi, ba abin da suka umarce ku da shi na sabon Allah ba. Fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, saboda babu da'a ga wani abokin halitta cikin sabawa Allah. Haka ya tabbata a cikin hadithin Imamu Ahmad, annabi ya ce la ta'ata fi ma'siyatillah, babu da'a cikin sabawa Allah. Don haka ko da shugaba da Allah ya umarni da a yi mishi da'a, a yi mishi biyayya, to ana mishi biyayya ne cikin abin da yake ba saɓon Allah ne da manzon Allah ba. Idan har ya umarni da saɓon Allah ko saɓawa annabi, to a nan fala sam'a wala ta'a, ba za a ji ba, ba za a yi mishi biyayya ba. Ina fata mun fahimta. To sa'an nan malamai sun yi maganganu game da suwa ake nufi da ulil amri minkum, da Allah ya ce a yi wa ulil amri da'a, a yi musu biyayya. Suwa ne ne ulil amr? Ulil amr, ma'abota al'amari, majibinta al'amari daga cikinku. Wasu daga cikin malamai suka ce humul umara, su ne shugabanni, shugabanni na siyasa, shugabanni sarakuna na gargajiya. Daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Haka nan daga cikin manyan malaman musulunci mufassirun waɗanda suka tafi akan cewa ulil amri shugabanni ake nufi, akwai babban malami Ibnu Jaririn Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Za mu zo mu ji wannan fassara da Ibnu Jaririn Tabari ya tafi akan ta, fassara ce mai ma'ana, fassara ce mai ƙarfi, fassara ce da in an dube ta da kyau tana da inganci. To sa'an nan fassara ta biyu, wasu malamai suka ce abinda ake nufi da ulil amr su ne ulul fiqhi wal ilm, malamai masana addini, malamai malaman Allah, malaman addini masu ilimi, su ake kira da ulul amri. Ma'ana da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa ulil amri da'a daga cikinku. Waɗannan malamai suka ce ulil amri ulil fiqhi wal ilmi, malamai masana addini, malaman Allah, magada annabawa, su ake nufi da ulil amri a nan. Daga cikin malamai da suka tafi akan wannan fassara akwai tabi'i Mujahid, ɗaya daga cikin almajiran sahabi Abdullahi ɗan Abbas. To sa'an nan sai fassara ta uku daga cikin fassarori da malamai suka yi game da ma'anar ulil amr, suka ce abin da ake nufi da ulil amr ahlul ilmi, malamai ma'abota ilimi, alfuqaha'u wal ulama'u, malamai masu fahimtar addini, malaman fikihun addini, wal ulama, malaman Allah waɗanda suke bayani a madadin Allah. Waɗannan su ake nufi da ulil amri minkum, waɗanda Allah ya umarni da a yi musu da'a, a yi musu biyayya.
To amma kamar yadda muka ji, al'imamu Ibnu Jaririn Tabari sai ya tafi akan fassara ta farko cewa ulul amri shugabanni ake nufi. Kuma fassarar da ya tafi a kanta, ko shakka babu, tana da goyon baya a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu. Za mu zo mu ji wasu daga cikin waɗannan hadisan, hadisan da Annabi yake umurtar al'umma da su yi wa shugabanni biyayya. Ibnu Jarir ya ce su ake nufi. To amma babban malamin tafsirin Musulunci, al'imamu Ibnu Kathirin Dimashqi, shi sai ya tafi akan cewa waɗanda ake nufi da ulul amri su ne al'ulama'u wal umara'u, malamai da shugabanni su ne ulul amri, malamai da shugabanni. Malamai su buɗe su karanta wa al'umma abin da Allah ya ce, su kuma shugabanni su ɗora al'umma akan abin da malamai suka karantar. Kaga in ka haɗa su duka biyun sai su zama ulul amri al'ulama'u wal umara'u. Malamai su ja baƙi su bayyana abin da Allah yake nufi, su bayyana addini, shugabanni kuma su ɗora al'umma akan abin da malamai suka karantar. Ibnu Kathirin ya tafi akan wannan fassara cewa ai ana nufin shugabanni masu mulki da masu sarauta, to sa'an nan sai kuma malamai, su ake nufi da ulul amri. Don haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa ulul amri minkum, malamai da shugabanni daga cikinku, ku yi musu da'a. Ina fata kun fahimci fassarar. Wannan fassarar da Ibnu Kathir ya tafi akan ta, ko shakka babu ita ma tana da fuska, fassara ce mai kyau, kuma in kun lura da ita ai ba cin karo take da ɗayar fassarar ba, hasali tana ƙara faɗaɗa fassarar da Ibnu Jaririn ya tafi a kanta ne. Kuma asali abin da ya faru game da saɓawa, wato saɓanin fassara da ya faru game da ulul amri, asali a Musulunci ulul amri waɗanda suka fara jagoranci a cikin wannan al'umma shugabanni ne kuma malamai ne. Sayyidina Abubakarin shugaba ne kuma malami ne. Sayyidina Umar shugaba ne, malami ne. Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, duka waɗannan shugabanni ne kuma malamai ne. Kaga kenan in an kalli shugabanci a farkon Musulunci, in aka ce ulul amri, to ana nufin malamai kuma shugabanni. Ina fata mun fahimta. To amma a sa'ad da al'amarin shugabanci ya zama gargajiya, ya zama siyasa, ya zama shugabanni daban, malamai daban, daga baya, bayan shuɗewar zamanin da yawancin sahabbai bayan rasuwarsu, sai ya zama shugabannin daban, malaman daban. Abdullahi dan Abbas ya riski irin wannan zamanin, Anas dan Malik ya riski irin wannan zamanin, ko ba haka ba ne? Yana malami mai fatawa da karantarwa, Hajjaju dan Yusuf ko Abdulmalik dan Marwan ko Muawiya ko Abdullahi ibn Zubair suna shugabanci. Kaga shugaba daban, malami daban. Ina fata mun fahimta. Kaga kenan idan aka ce ulil amri, to a bisa tafsirin Ibnu Kathir ya kamata a tafi akan shi a fassara ulul amri al'umara'u wal ulama'u. Ina fata mun fahimta. Kaga sai ya zama a irin yadda a yau musamman ƙasashen Musulunci suke rayuwa, to ana iya a kalli ulul amri a dukkanin fassarorin. Idan an lura da fassarar Ibnu, wato fassarar Ibnu Jaririn Tabari, abin da ya tafi a kanta, to kaga sai a kalli cewa ulul amri su ne shugabanni, su kuma shugabanni ba za su ɗora mutane akan wani abu ba sai abin da malamai suka karanta. Ina fata jama'a mun fahimta. In kuma an kalli ulul amri a matsayin malamai da shugabanni, al'ulama wal umara, a bisa fassarar da Ibnu Kathir ya tafi a kanta, to sai a ce da malaman Da shugabannin, wajibi ne al'umma ta musu da'a, ta musu biyayya. Mu ɗauki misali ƙasa irin ƙasar Saudiya. Kaga malaman gidan sarautar daban, malaman daban. Ina fata mun fahimta. Idan aka kalli gidan sarautar, in suna tafiya ne a bisa umarni da karantarwar malaman, to kaga sai a yi musu biyayya duka, da shugabannin da malaman gaba ɗaya. Su ne al'ulama'u wal umara'u, ulul amri minal musulmi na ɗin kenan, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a yi musu ɗa'a, a yi musu biyayya. Mun ji cewa za a yi musu ɗa'a da biyayya ne cikin abin da ba saɓon Allah ne da manzon Allah ba. Za a yi musu biyayya da ɗa'a ne cikin abin da yake maslaha ne ga al'ummar musulmi, maslaha ne ga addininsu. Za a yi musu biyayya da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, fa'in tanaza'atum fi shay'in, idan har kuka yi jayayya a cikin wani al'amari, kuka yi jayayya a cikin wani abu na addini, shine fa'in tanaza'atum. Malamai suka ce tanaza'atum ay tajadaltum wa ikhtalaftum, kuka riƙa saɓani, kuka yi cene na ce, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce halal, wannan ya ce haram, wannan ya ce daidai, wannan ya ce ba daidai ba. Shine fa in tanaza'atum fi shay'in, idan har kuka yi jayayya fi shay'in, cikin wani al'amari na addininku, komin kankantar shi. Shine fi shay'in din, komin kankantar shi. Ko da ina ganin kaza ne, a'a ba kaza ba ne, wancan ya ce a kaza ne, komin kankantar wannan abun, in har mun yi jayayya a cikin shi, Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul, to ku maida hukuncin wannan al'amarin zuwa ga Allah, ku maida hukuncin wannan al'amari da kuka yi saɓani cikin shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun yi imani da Allah da ranar ƙarke, ranar alkiyama. Kaga malamai suka ce a can komin ƙanƙantar abin da musulmi suka yi saɓani a cikin shi, su mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah, komin ƙanƙantar wannan abu. Ko da ina ganin a aje kaza a wuri kaza, a'a ba kaza ya kamata, a kaza ya kamata, komin ƙanƙantar shi. Dan fi shay'in ai na kira ne ko? Malamai suka ce wan nakiratu fi siyaqi sharɗi ta'um, dan ai sharaɗi ne. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in har kuka yi jayayya cikin wani al'amari, cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasuli, to ku mai da hukuncin wannan abun zuwa ga Allah, mai da shi zuwa ga Allah. Malamai suka ce ai ruddu zalikal hukmi ila kitabillah, ku mai da hukuncin wannan abun zuwa ga littafin Allah alqur'ani, war rasuli, ku mai da hukuncin abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce mai da al'amarin zuwa ga manzon Allah idan yana raye a kai hukuncin gurin shi, ya yi hukuncin, kuma in yi hukuncin a yadda a karɓa, kuma zuciya ta sallama, kada a ji ƙaiƙayi, kada a ji cewa annabi ya yi zalunci bai yi adalci ba. Idan kuwa har annabi ya rasu, to a mai da hukuncin abin zuwa ga sunnar shi, shine farudduhu ila Allahi war rasuli, ay ruddu dhalika al-hukmi ila kitabillahi, ku mai da wannan hukuncin zuwa ga littafin Allah, aw ila rasulihi, ko ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisu'ali, ta hanyar a tafi gurin annabi a tambaye shi, fi hayatihi, a sa'ad da annabi yake raye, aw bin nazari ila sunnatihi ba'da wafatihi, ko kuma a yi bincike a ji me sunnar annabi ta ce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da aka yi saɓani a mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga Allah, a mai da shi zuwa ga littafin Allah alƙur'ani, a mai da shi zuwa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama bayan annabi ya rasu.
In kuwa yana raye, a tafi gurin shi a tambaye shi ya yi hukunci, a sallama ma hukuncin. Ina fata jama'a mun fahimta. Shine farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah sai ya ce za ku mai da hukuncin abin da kuka yi saɓani a cikin shi ne zuwa ga Allah da manzon Allah kaɗai in har kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. Kaga a cikin haka akwai tsorataswa, ma'ana mai da hukuncin abin da aka yi saɓani a cikin shi zuwa ga Allah da manzon Allah, attahakumu ila Allah wa rasulihi, to alama ce daga cikin alamar imani da Allah da ranar alkiyama. Don haka in har kun yi imani da Allah da ranar alkiyama, to za ku riƙa mai da hukunci zuwa ga Allah da manzon Allah cikin abin da kuka yi saɓani a cikin shi. Don duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi, to wannan abin yana da hukunci a wurin Allah, kun sani ko ba ku sani ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi na wani abu, to wannan abin yana da hukunci a wurin Allah. Don haka in kun yi saɓani, ku mai da wannan saɓani zuwa ga Allah, a mai da shi zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani. Me Allah ya ce a Ƙur'ani? A mai da wannan saɓani zuwa ga littafin Allah, a mai da shi zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ji me annabi ya faɗa, wani hukunci annabi a irin wannan al'amarin. Shi ne farduhu ilallahi war rasuli, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. Malamai suka ce wa mallam yara hadha ikhtalla imanuhu. Duk wanda yake ganin in an yi saɓani cikin al'amari, ƙur'ani da sunna ba su isa a kai hukunci zuwa gare su ba, malamai suka ce wannan ko shakka babu imanin shi ya samu matsala, imanin shi ya lalace, ya gurɓace. Kana ganin Alƙur'ani bai kai darajar littafin da za a kawo hukunci zuwa gare shi yayi ba, kana ganin sunnar annabi ta yi kaɗan ta hukunci tsakanin mutane, sai dai dokokin ƙasa, sai dai dokokin wasu mutane, sai dai section da sakin layi da sakin aya da sakin wasali mai baka da aya wacce take cikin baka mai doro ko mara doro, ba ƙur'ani ba, ba sunna ba. Malamai suna ganin duk wanda yake ganin bai dace a kai hukunci ga Alƙur'ani da sunna ba, to imanin shi ya warware. Wa mallam yara hadha ikhtalla imanuhu. Za mu ƙara maimaita waɗannan wato bayanan da ke da alaƙa da kai hukunci zuwa ga Alƙur'ani, kai hukunci zuwa ga sunna a cikin ayoyin da za su biyo baya insha Allahu ta'ala. Za ku ji cewa kai hukunci zuwa ga wani Alƙur'ani, wani sunna, to kai hukunci zuwa ga ɗagutu ne. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah sai ce zalika khairun, hakan shine alkhairi, shine zalika khairun, hakan yin hakan shine kadai alkhairi. Zalika din ishara ce zuwa ga ma taqaddama min ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa ta'ati ulil amri min almuslimina wa raddi ma tanaza'a fihi almuslimuna ila alkitabi was sunna. Ishara zuwa ga waɗannan abubuwa guda wato asalin huɗu, ina fata mun fahimta. Zalika khairun, hakan shine alkhairi. Kamar ka ce mene? Sai ka ce da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'a ga shugabanni masu mulki da malamai, sannan mai da abin da malamai ko al'umma suka yi saɓani a cikin shi zuwa ga Alƙur'ani da sunna. Shine zalika ɗin, ai isharatun ila ma taqaddama, nuni zuwa ga abin da ya gabata na da'ar Allah da manzon Allah da da'a ga shugabanni da mai da abin da mutane suka yi saɓani cikin shi zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi. Hakan Shine kadai alkhairi. Wasu suna fassara khairun cewa mafi alkhairi, cewa mafi alkhairi kenan akwai wanda ba shi ba alkhairi ne kenan. Malamai suka ce wannan fassara kuskure ce, dan khairu anan laisa ala babihi min ismi tafdili. Dan asali khairu yakan zo da ma'ana ta ismu tafdil ko fifiko tsakanin wani abu da sun yi tarayya a asalin sifa guda. Kamar ka ce fulanun a'lamu min fulanin, wane ya fi wane ilimi, ma'a annahuwa mushtarikani fil ilmi wal ma'arifa, suna da ilimi amma ɗayan ya fi ɗayan. Kaga ko da yake wannan ya fi wancan ilimi, shi ma wancan ɗin ai yana da irin nashi ilimin. Kaga at-tafdhil kenan. Dama sun ce ismu tafdhil sai in ya zan fi'il ne qabilul littafawut. Ina fata mun fahimta. Yana iya karɓan fifikon ɗayan akan ɗayan. To in ka ce khairun kenan, in ka ce ka fassara khair da mafi alheri kenan, akwai wanda yake bai kai shi alkhairi ba, ko da yake yana tattare da alkhairi. Da haka malamai sai suka ce khairu anan bai zo a bisa ma'ana ta ismu tafdil ba. Ma'anan khairu anan zalika khairun, yin hakan shi kadai ne alkhairi, duk abin da ba shi ba to ba alkhairi ba ne. Jama'a kun fahimci fassarar nan, dan tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Dan asali khairu a larabci, yadda larabawa da masu karatun lugha suke gudanar da ita, da khairu da shar asali lafuzza ne da a haka malamai suka yi wada'insu, amma fa suna ɗauke da ma'ana ta fifiko. Mai alfiya ya ce wala rubbama aghnahumu khairun wa shar min qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Madadin a ce akhyar, madadin a ce ashar, kamar yadda ake cewa afdal, akbar, asghar, ina fata mun fahimta, sai a ce khairun da sharrun. Ina fata mun fahimta. Kuma khairun da sharrun din sai a harari ma'ana ta tafdil. To ba a ko ina ne a Qur'ani da sunna khairu da sharru ke zuwa bi ma'anar tafdil ba. Mu faɗaku da wannan, yana da matuƙar muhimmanci jama'a. Na ga wani malami Sheikh Bazmul, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, a cikin wani ɗan takaitaccen littafi nashi ya riƙa faɗakar da musamman malamai da ɗaliban ilimi waɗanda suke ƙoƙarin fassara Alƙur'ani da sunna, ya faɗakar da su game da irin waɗannan kurakuran da suke faruwa. Don haka kuskure ne a nan ka ce zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, kenan akasin shi yana tattare da alkhairi ko da yake akwai wanda ya fi shi kenan. Sai a ce a'a, da'ar Allah kadai ita ce alkhairi, da'ar annabi kadai ita ce alkhairi, da'a ga shugabanni cikin abin da yake da'a ga Allah ne, mai da abin da musulmi suka yi saɓani zuwa ga Alƙur'ani da sunna kadai, wannan shine alkhairi. Ina fata mun fahimta. Zalika khairun, wannan shine kadai alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyakkyawar tabbatar da kyakkyawar makoma, shi yafi tabbatar da kyakkyawar makoma ga muminai a wurin Allah a ranar alkiyama. Shine wa ahsanu ta'wila, ai wa ahsanu jaza'an. Haka aka samu fassara daga ɗaya daga cikin tabi'ai, Mujahid ko Ikrima ko Arrabi'u Ibnu Anas, bani iya tunawa, amma dai Ibnu Jarir ne Tabari ya fitar da atharin. Al-Imam Suyuti ya ambace shi a cikin littafin shi Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur. Zalika khairun, hakan shi kadai shine alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shi ya fi tabbatar da kyakkyawar karke ga masu imani a wurin Allah a ranar alkiyama. Kyakkyawar karke ga masu imani a wurin Allah a ranar alkiyama ita ce mai jama'a, ita ce aljanna. Ina fata mun fahimta. Shine wa ahsanu ta'wila. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Wannan ayar jama'a, kamar yadda kuka ji, ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne ga dukkan musulmi jama'a. Ma'anar ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin umarnin Allah. Duk abin da annabi ya umarni, to ka bi wannan umarnin na annabi, kuma ka nisanci duk abin da annabi ya hana. Imtithalu awamirihi Wajtinabu nawahihi, bin umarnin Annabi da nisantar duk abin da Annabi ya hana. Annabi in yana raye ya hana abu, ka hannu. Idan hani ya zo a cikin sunnar shi bayan ya rasu, ka hannu daga wannan abin. To wannan yana daga cikin ma'ana ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da'a da biyayya. Ayoyi da hadisai sun zo game da yi wa Annabi da'a da biyayya a matsayin wajibi ga dukkan musulmi. Yana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da yi wa Annabi biyayya a matsayin dole, a matsayin wajibi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama biyayya, wa la tawallaw anhu, kada ku juya baya gabarin shi. Shi wane? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda juyawa Annabi baya juyawa Allah baya ne. Ƙin yi wa Annabi biyayya ƙin yi wa Allah biyayya ne. Wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Wannan ayar tana bayyana mana wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ayar ta zo da lafazin umarni. Umarni ne ga muminai masu imani, umarni ne ga dukkan musulmi. Wal amru lil wujubi, ina fata mun fahimta. Umarni kam ai wajibi ne ga dukkan musulmi ya bi. To sannan a cikin wata aya Allah ya ce: wa in tuti'uhu tahtadu. In har kuka yi wa Annabi da'a, to kun shiryu, kun kintsu, kun kasance akan tafarki na daidai in har kuka yi wa Annabi da'a. A wata aya Allah ya ce: wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ba mu aiko wani manzo ba sai don a yi mishi biyayya, biyayya da izinin Allah. Kaga Annabi yana cikin manzannin da Allah ya aiko, waɗanda Allah ya wajabta al'ummominsu su yi musu biyayya. To sannan a cikin wata aya Allah ya ce: man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama biyayya, to haƙiƙa Allah ya yi wa biyayya. Sannan a wata aya Allah ya ce: wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, to ku yi riko da wannan abin. Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya hane ku ga aikatawa, to ku hannu ga wannan abin. To sannan ya zo a cikin hadisi almuttafaqu alaihi, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man ata'ani faqad ata'a Allah. Duk wanda ya min da'a, to Allah ya yi wa da'a. Wa man asani faqad asa Allah. Duk wanda ya saba min, Allah ya sabawa. Wa man yuti'il amira faqad ata'ani, wa man ya'si al-amira faqad asani. To waɗannan da wasu hadisai suna ƙara tabbatar da wajabcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, wanda wajibi ne haka ga duk wani mai imani, namiji ne ko mace, shugaba ne ko talaka, sarki ne ko bafade. Matuƙar umarnin Annabi ya tabbata ga wani abu, to wajibi ne ka aikata wannan abin, ka yi wa manzon Allah biyayya. Idan kai biyayya ga wata sunna, ba biyayya kai ga malamin da ya karantar da sunnar ba, kai biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sa'an idan muka waiwaya baya kaɗan, ikhtiyar at-Tabari, kun tana da fassarar da al-Imam at-Tabari ya tafi akanta, da ya ce ulul amri yana nufin shugabanni kaɗai. Me yasa Imam at-Tabari ya tafi akan wannan fassara? Ku ji abin da ya ce: wa aulal aqwali fi dhalika bis-sawabi qawlu man qala humul umara wal wula. Fassarar da tafi dacewa da ita a fassara ulul amri shine a ce shugabanni, sarakuna da shugabanni. Al-Imam Tabari ya ce na zaɓi wannan fassarar ne li sihhatil akhbar, saboda an samu hadisai ingantattu waɗanda suka tabbata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka zo daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil amri bi ta'atil a'immati wal wula, hadisan da suke umurni da musulmi su yi wa shugabanni biyayya, su yi musu da'a, fi ma kana lillahi ta'a, Cikin abin da yake umarni ne na da'ar Allah, walil muslimina maslaha, cikin abin da shugabanni suka yi umarni da shi, abin ya zama akwai maslaha ga musulmi gaba ɗaya. Daga cikin dalilan da al-Imam Tabari ya dogara da su akan wannan fassara, ya tabbata a cikin hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Isma'u wa ati'u wa in istu'mila habashiyun ka anna ra'sahu zabibatun." Annabi ya ce ku ji ku yi biyayya ga shugaba, ko da wanda aka naɗa muku a matsayin shugaba bawa ne, kan shi ka anna ra'sahu zabibatun, wato kan shi wato kamar zabib, wato wurin kaskanci, bawa ne amma dai shugaba ne a kanku. Annabi ya ce lalle ku saurara mishi kuma ku yi mishi biyayya, ku yi mishi da'a. Sannan ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadithin sahabiya Ummul Husain, Allah ya kara mata yarda, ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "In ummira alaikum abdun mujadda," in aka shugabantar muku da bawa mujadda'un, bawa mai datsatsen hanci, aswad, baki, wurin kaskanci kenan ko, yaqudukum bi kitabillahi ta'ala, amma sai ya zan wannan bawa yana jagorancin ku da littafin Allah. Annabi ya ce: "Fasma'u lahu wa ati'u," ku saurara mishi, ku yi mishi biyayya. Sannan ya tabbata a cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin sahabi Ubadatu dan Samit, Allah ya kara masa yarda. Ubadatu dan Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye mu da mu yi mishi mubaya'a. Ya ce fa baya'anahu, sai muka yi wa Annabi mubaya'a, muka yi mishi cappa, wato muka yi mishi alƙawalin bi da biyayya. Ya ce mun yi wa Annabi mubaya'a, an baya'ana ala sam'i wa ta'a, mun yi wa Annabi mubaya'a akan za mu ji za mu yi biyayya, fi manshatina, a hali na nishadi, wa makrahina, haka a hali na wato kunci, wa usrina wa yusrina, a hali na kuncin rayuwa, talauci da wadata, za mu yi biyayya ga shugabanni, wa ufratan alaina, kuma za mu yi biyayya ga shugabanni ko da sun fifita wasu a kanmu. Shine ufratan alaina ɗin. Ina fata mun fahimta. Wasu a ware wasu, a ba su wani abu na kaza, a yi musu kaza, ko kuma sai a ƙyale ku ko oho. To ya ce sun yi wa Annabi mubaya akan za su yi wa shugabanni da'a ko a irin wannan halin ne. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kuma ba za mu yi jayayya da ma'abota al'amari ba, wato shugabanni kenan, illa an tarau kufran bawahan, sai dai in kun ga kafirci a fili, a sarari, fihi burhanun, wato illa an tarau kufran bawahan fihi burhan, sai in kun ga kafirci, shugaba ya yi kafirci a fili, kafirci ba da tawili ba, kafircin da a wurin Allah kuna da hujja, to a wannan lokaci kam ba za ku bi shi ba, ba za ku yi mishi biyayya ba. Sannan ya tabbata a cikin hadithin da Ibnu Abbas ya ruwaito, Bukhari da Muslim suka fitar da hadithin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir." Duk wanda ya ga wani abu game da shugaban shi wanda bai son wannan abun, ka ga wani abin kyama game da shugabanka, Annabi ya ce to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Fa innahu man faraqa jama'ata shibran, Annabi ya ce dan duk wanda ya rabu da jama'ar musulmi ko da daidai da ɗani ɗaya ne, famata, ya mutu a wannan halin a matsayin ya rabu da al'umma, Annabi ya ce famitatun jahiliya, ya yi mutuwa irin ta jahiliya. Allah ka tsare mu. To sannan ya zo a cikin hadithin Muslim, hadithin Aufu dan Malik. Aufu dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Khiyaru a'immatikum," masu daraja daga cikin shugabanninku su ne allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne waɗanda kuke son su suke son ku, wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, kuke musu addu'a da fatan alkhairi, su ma suke muku addu'a da fatan alkhairi.
Annabi ya ce wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, mafiya sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙinsu suke ƙinku, ba ku son su ba su son ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna tsine musu suna tsine muku, kuna zagin su suna zagin ku, su ne mafi sharri daga cikin shugabanninku. Qila, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, afala nunabidhahum bisayfi? Ya manzon Allah, to ba ma zara takobi da kansakali ba mu yaƙe su, tunda sun zama shirarukum, a yaƙe su ai jihadi. Allahu akbar, yadda ake cewa, ina fata mun fahimta, a zare takobi a yaƙe su. Faƙala la, annabi sai ya ce ko ɗaya, kada ku zara takobi. Faƙala la, kada ku zare takobi. Ma aqamu fikum as-sala, matuƙar suna tsayi da sallah a cikin ku. Wa idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu, idan kuka ga wani abu tattare da shugabanninku da kuke kyama ba ku so, kuka gani tattare da su, Nabi ya ce fakrahu amalahu, ku kyamaci aikin. Wala tunazi'u yadan min ta'atihi, kada ku cire hannun yi mishi biyayya da yi mishi da'a. To sannan ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi Abdullahi dan Umar, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce alal mar'il muslimi sam'u wat ta'a, wajibi ne akan musulmi ya ji daga shugaban shi kuma yi wa shugaban da'a, fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da kake so ko abin da baka so, wajibi ne kai wa shugaban ka da'a da biyayya. Illa an yu'mara bi ma'siya, sai fa in wannan shugaba yayi umarni da sabon Allah. Fa in amara bi ma'siya, in har wannan shugaba ya umarni da sabon Allah, annabi ya ce fala sam'a wala ta'a, to kam wannan shugaba ba za a ji ba, ba za a yi mishi biyayya ba, saboda innama ta'atu fil ma'ruf, ana da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'ar musulunci. Idan shugaba ya umarni, wajibi ne a yi mishi biyayya, matuƙar wannan abin bai saba wa Allah da manzon Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Kasantuwar ƙurewar lokaci, gashi kuma ruwan ina ganin kamar ya ɗallafa, nan ne ya kamata mu saurara. Gobe in Allah ya kai mu sai mu ambaci fawa'id ɗin da za a iya cirewa a cikin wannan ayar, insha Allahu ta'ala. Mune makuwa fatan alkhairi muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.